Alaikum wa rahmatullah. La famille, kuma farjale ɗin shi, Allah sa na faɗa daidai. Wallahi babu daƙiƙi jahili dabba akuya irin wanda zai zo ya ringa irin ɗan Nijar ɗin da zai ringa zagin Cani. Wallahi in kana neman daƙiƙi jahili ka samu ɗan Nijar ɗin da yake zagin mulkin Cani. Ai ku ɗan Nijar wallahi ku ɗaga hannu ku gode wa Allah da ya ba ku Cani. Ku ɗaga hannu ku gode masa. Don wallahi da irin su Bola Ahmad Tinubu ya baku, da tuni Nijar wallahi ta tashi daga aiki. Da har yanzu Nijar tana hannun Bazoum, da tuni ta tashi daga aiki. Nijar ba, wallahi ku gode wa Allah kuma ku gode wa Cani abin da Cani yake yi. Kuma ku gode wa sojojinku masu gaskiya da amana. Duk ƙasar da kaga an ci gaba, to wallahi jami'anta ba sa karɓar cin hanci da rashawa. Kana ji fa in aka biyo 'yan Boko Haram ɗin sai su shigo cikin Najeriya, in suka shigo cikin Najeriya sun sha. Saboda mu Najeriya mu ne kwandon shara, mu aka raina. Arewa ma ga kuma wani mutumi da ya addabi Najeriya shi kaɗai, wai Bello Turji. Ga Bello Turji na har yanzu sun gagara da shi, ina ma batun su Boko Haram. Ina batun Boko Haram, kun kasa da mutum ɗaya Bello Turji. Gaskiya sojojin Najeriya ko I'm so sorry, ku ya haƙuri. Da haƙura kuka yi kawai kuka ajiye kuka zo kuka ɗaura zani, da ya fiye muku da wannan adan da kuke da bindiga. In kai nebi ne burinka ka shiga cikin ruwa ka tafi kamun kifi, in kai nebi ne. In kai so land army ne kawai ka je cikin bususu ka ebo ka zuba kanka kura ka ringa wai kai ga ka a daji. In kai air force ne burinka ka hau jirgin saman nan a wullo ka kaɗan sauka ƙasa shikenan a tafa maka. Amma ku kun san me yake faruwa. Wallahi ina da yaƙinin sojojin Najeriya sun fi sojojin Nijar training, sun fi sojojin Nijar kayan aiki. Amma duk inda ka ji an ce sojoji sun yi abu kaza a Afirka, aka ce to kai shiru ka gama jin labarin zaka ce sojojin Nijar ne suka kai hari gurin. Wallahi ku gode wa sojojin Nijar ɗinku, sannan ku gode wa Cani, wallahi kun samu shugaba na gari. Ine kowa da kowa fatan alkhairi. Dan Allah amin ya ma ake cewa dan tunamin me ma suke cewa fartaje ɗin shi, amin fartaje har ya kai fadar shugaba Cani. Mune wa Cani Allah sanya alkhairi da kwato wa Nijar ‘yancinta.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau masibti, yau samdi ce 28 ga wata na biyu na musulunci Safar, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 23 ga wata na 8 Augusta miladiya 2025. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, kun ji da kunne na basira abinda wannan bawa Allah ɗaya daga cikin ‘yan Najeriya yake faɗa. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, kuma Allah ya mana jagora gaba ɗaya zuwa ga ayyuka na alkhairi, kuma Allah ya kasance masu amfani da gaskiya da kuma gayin gaskiya duk inda muka gane ta. Wannan bawa Allah ya ce babu wawa dolo da makamantansu kamar ɗan Nijar wanda zai dawo yana zagi wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. To abin da nake so in sanar da da yawa daga cikin 'yan Najeriya waɗanda ba su san abin da ke faruwa ba a Nijar. Mafi yawa mutanen da kake ji ɗaiɗaiku ƙwarorin da kake yi suna zagi wannan mulki karnan farauta ne na 'yan siyasan Nijar waɗanda aka ci aka sha romo tare da su. Kuma dukkaninsu mafi yawansu babu su a cikin Nijar, ba su san abin da Nijar take ba. Sunan dai su 'yan Nijar ne, amma ba su san komi Nijar take ciki ba. Mafi yawa waɗannan da kake karo da su a social media suna tatsunniya, suna lalakun magunguna.
Wallahi mafi yawansu duk ba Nijar suke ba. 'Yan Nijar ne amma ba su cikin Nijar, da haka ba su san abin da Nijar take ba. Su ko ƙwarorin da a cikin Nijar ɗin da kaga suna magunguna akan ɓata wannan mulki mai albarka, ana samun masu busassun idanu marasa kuma karnan farautar da suna iya yin magana, amma mafiya yawansu sun san da cewa akwai kashi ga duwawunsu wanda ɗan Nijar ya gani ya ji, babu wani abu wanda za su iya zakkuwa su ci mishi, domin sun yi an gani, sun cuci mutane, sun zalunci mutane, sun ha'inci mutane, sun yi ma mutane danniya, sun yi ma mutane kama karya. Jiya ne kusa-kusa, har yanzu ba a yi shekara 3 ba, da haka an sani. Saboda haka dukkan ɗan Nijar na gari mai kishin ƙasar Nijar ya san da Nijar ta ci gaba. Kuma ya san da Nijar ta hau turba madaidaiciya ƙarƙashin jagorancin wannan bawa Allah mai daraja Abdurrahman Tchiani. Ka duba ka ga yadda Nijar ta haskaka kwana biyun ne. Abinci tun zamanin Kunce marabin ɗan Nijar da shiga, an sai abinci an aje da kuɗi farashi mai tsada. In lokaci ya kai a hiddo a saida matalaka da farashi mai sauƙi, tun lokacin Kunce ba a taɓa samu haka ba sai yanzu. Ga gine-gine na ana yi, ga hanyoyi na ana yi, yanzu haka nan ga 'yan kattahe bakin a Balak zuwa Tamaye, abin da zuwa Agaras tana nan an tadda hayya. Wadda shekara da shekaru duk ɗan Nijar ya san da an wahala, duk shekarun da sun ka suna mulki bayo Allah wahala suke bisa wata hayya, babu hayya wucewa. Ga suna ayyuka ana yi a cikin garin Tawa, ga suna ayyuka cikin babban birnin Yamai, ga suna ayyuka cikin Maradi ana yi, ga suna a cikin Zandar, ga suna a cikin Tilaberi, ga suna a cikin Agadez, ga suna a cikin Doso, ga suna a cikin Difa. Kowane yanki na Nijar, birni da ƙauye, wa'annan bayo Allah ayyuka kawai suke ta yi. Da haka wannan magana taka gaskiya ce, Allah ya saka mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da alkhairi, da shi da dukkan wanda suke mara masa a cikin wannan gwamnati mai albarka. Dalilin da yasa kuka ga wannan bawa Allah zo da wannan bayani, bidiyon shi kace shi na ni daga farko yana bayani a kan wannan dan ta'adda da kuka ga hoto ne Dabra. Dan Boko Haram, shugaban Boko Haram wanda ya ɗauki ƙungiyar Boko Haram bayan Shekau ya rasu. So mu na Nijar masu albarka suka kai samami suka kashe shi, suka ce sun kashe shi. ‘Yan Boko Haramun ɗin su hito sun ce ƙarya ne, to tun da ƙarya ne shi hito shi magana. Ai muna jiro, ai mu Nijar ba a kashewa ai ƙarya. In ka ji an ce an kashe, an kashe ɗan ta'adda shi kenan ya mutu. In ka ji an ce an kama, to an kama shi. Haka Bello Turji ya yi lokacin nan ko? Ya ce ƙarya na, to ina wanda shi ka cana shi na. To in gaskiya ne so za mu ba su kashe shi ba, shi to shi magana a gane shi. Shi sabon bidiyo, shi faɗi rana da lokaci a gani. Eh. Saboda haka ba sa ƙarya. Eh, ba zai yi maka musu ba akan cewa Najeriya za ta iya yin Nijar kaya aiki, ba zai yi musu akan wannan, ban san wannan ba tsakanin Nijar da Najeriya. Amma ni ne da yaƙinin cewa shi ɗan Nijar, sojan Nijar ya san matsayin aikinsa, ya san matsayin amana, ya san da alƙawari ya ɗauka tsakani da Allah zai ceci rayuka al'umma sai da shi shi mutu. Wannan kishi ko ya mutu ko ya yi rai yana cikin kowane soja na ɗan Nijar. Saboda haka akwai bambanci tsakaninsu da sozawan Najeriya, tazara wadda yadda ka san wato faɗin sama da ƙasa ko kuma gabas da yamma, wallahi haka tazara take tsakaninsu da sozawan Nijar. Dan sojin Nijar iya tafi wuri yaƙi tsakani da Allah na, ko shi kashe ko a kashe shi, shi yare da ma iya tafi da ma san ba zai komo ba, sai dai Allah ya sa ya komo. Ba ɗaya ne ba. Wannan ɓangare ba ɗaya ne ba ma kwata-kwata. Haka Allah ya riga ya yi su da kishi cikin rayuwarsu akan alƙawalin da sun kai na soja, cewa za su kare rayukan al'umma tsakani da Allah babu cin amana. To wallahi haka sozawan Nijar suke tsaye, ko a kashe su ko su kashe. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sozawan Nijar, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka rayu rayukansu a cikin ku, Allah ya yi musu rahama, Allah ya sa su yi shahada, Allah ya maye musu da alkhairi a cikin zuri'arsu, Allah ya zame musu gata a cikin iyalansu. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General Darme, President de la République du Niger, kainuwa da sha Allah. Allah ya kawo shi dai ya ceci al'ummar ƙasar Nijar. Allah ya kawo shi dai ya gina ƙasar Nijar. Allah ya kawo shi dai ya ceci talakawan Nijar. Allah ya kawo shi dai ya kuɓutar da ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi suna tallata al'amarin ƙasar Nijar.
Allah ka tsare mu na shugabanninmu, Allah ka tsare mu na ƙasanmu, Allah ka tsare mu mu kanmu daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautarsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Saƙo a taƙaice zuwa ga NDW. Mun ga kwaza a shafin ku cewa wai 'yan Boko Haramun sun ƙaryatar da ikirarin da jami'an tsaron ƙasarmu ta Nijar suka yi cewa sun kashe wannan jagoran na 'yan ta'addar Boko Haramun. Mun ji kun ce sun ƙaryata. Babu matsala. Inda kuka iya rubuta cewa sun ƙaryatar da cewa an kashe wannan ɗan ta'addar. To abin da muke buƙata a gare ku shine, inda dai tuni mun gano da cewa ku ne waɗanda kuke tallafawa harkar ta'addanci da ma yaɗa manufofi na 'yan ta'adda. To sai ku neme su da shi wannan ɗan ta'addat da jami'an tsaron ƙasarmu suka kashe, wanda ake kira da suna Ibrahim Bakura, shugaban Boko Haramun. Sai ku nemi da ya yi muku bidiyo ya ba ku ku aza a fejinku, ku nuna ma duniya da ma mu 'yan Nijar cewa to ga wanda jami'an tsaron ƙasarku suka ce sun kashe. Sai ku nuna muna a hakan. Idan kun kai hakan, sai mu tabbatar da cewa eh lalle abin da kuka rubuta hakan ne. Ni ban san ba me yasa hukumar Nijeriya da jami'an tsaron ƙasar Nijeriya da wasu daga cikin 'yan Nijeriya, hasatan 'yan arewacin Nijeriya, a duk lokacin da Allah ya ba wa jami'an tsaron ƙasarmu ta Nijar nasara akan 'yan ta'addar da suka addabi arewacin Nijeriya, 'yan ta'addar da jami'an tsaron ƙasar Nijeriya suka kasa su gano ko a inda maɓuyarsu take, ballantana su kama su ko su kai hari na hallakar da su. A duk lokacin da jami'an tsaron ƙasarmu sun kai nasara ta kashe da kama ire-iren waɗannan 'yan ta'addar, sai ka ji hukumar Nijeriya da jami'an tsaron ƙasarsu da wasu daga cikin 'yan Nijeriya sun fito suna ƙoƙarin ƙaryatar da nasarar kashewa da kama ire-iren waɗannan 'yan ta'addar. Yana zame musu ciwon kai, sabida ba su ɗauki ƙasanmu da jami'an tsaron ƙasanmu akan komai ba. Sannan ba su sani ba duniyan nan rawan 'yan mata ce. Hausawa muka ce na gaba ya koma baya. Wanga lokacin da muke cikinsa, hukumar Nijeriya da jami'an tsaron ƙasar Nijeriya da 'yan Nijeriya, wallahi ko ku yarda ku sallama wa Nijar, lokaci ne ya zo wanda ko ku sallama ta hanyar lalama, ko ku a'a ku ci gaba da yi muna hasada, ku yi ta ganin abin da ba kwa son ku gani a ƙasanmu, a gare mu, a jami'an tsaron ƙasanmu, a shugabanninmu na alkhairi, amman fa ba na sharri ba irin yadda kuke son ku gani. To ko ku sallama ko ku ci gaba da hasada, wannan hasadat taki ce ga ƙasanmu, ga al'ummar ƙasanmu, ga jami'an tsaron ƙasanmu, ga shugabanninmu. Alkhairi za ku yi ta gani a kullum, nasara za ku yi ta gani a kullum ga jami'an tsaron ƙasanmu. Nakun jami'an tsaron su kuma sai dai su kwashi kashinsu a hannun 'yan ta'adda.
La famille, kuma partage kin wannan bidiyon, wannan saƙo ne zuwa ga wasu manyan-manyanmu da suke cikin TikTok game da abubuwan da suke faruwa wurin taɓa wa'annan yare-yaren. Kuna da alfarma wadda ku isko muna live ko kuma wani abu, ko ku kire mu idan mun yi ba daidai ba, ko kuma ku zo live, kuna da wannan alfarma wurinmu, ku zo ku muna magana, ku ce mu gyara me sai mu gyara. Kuma a iya bakin gwargwadon shaidar da zan iya yi, dukanmu wallahi muna sauraron ku, muna sauraron ku yanda kuke, yanda ma ba ku tunani, muna kuma respect ku. Amma babu daɗi abubuwan da ke faruwa, yara na tare da ku cikin live kuna maganganu a kansu waɗanda ba su da daɗi.
Wanda kuma kuna da damar da za ku iya zuwa ku same su ku gaya musu, wani abu kaza ku riƙa gyarawa, wani abu kaza ku gyara. Wannan duka kun san kuna da wannan alfarma, amma babu daɗi. Yaro yana ganin girman ka kuma yana tarar da kai kana ganin wasu maganganu saman shi waɗanda ba su dace ba a lokacin da baka zo ka same shi ka ce ya gyara ba, babu daɗi. Wannan matsaltsalun ba mu son suna kuma cikin mu. Dan Allah dan Annabi, in kun ga wani abun ku riƙa zuwa ku yi tsaye matsayin ku na manya ku ce wanga abu kaza ku gyara shi. Ku riƙa yin haka nan, ku bar zuwa kuna live kuna maganganu bisa yaran nan kuma ba tare da kun same su ba. Wallahi abun nan bai da daɗi. Ni wallahi kahe kahen nan wa junan mu, Allah wallahi ban jin daɗin shi. Wallahi ban jin daɗin shi. Abun kunya ne kahe kahen nan, wanga ya kahe wanga, wanga ya kahe wanga, bai da daɗi. Wallahi. Nan ni roƙon da zan yi, wannan abun da Allah da Annabi ku gyara, ku gyara shi. Bai da wani amfani tsakaninmu. Duka yaran nan babu wanda bai baku da alfarma wurin shi. Duk wanda kuka je wurin shi kuka yi tsaye kuka ce wani abu kaza muke so a gyara, wallahi suna sauraron ku, wallahi za su gyara. Wallahi. Kina ya kamata a riƙa dubawa, a riƙa dubawa. Manyan nan bai kamata ana samun ku da wasu maganganu cikin live ba wayanda ba su dace ba. Saboda shi duk lokacin da zaka gaya ma wanda yake da shekaru ƙanana ƙasanka wasu maganganun, ba lallai kai abin da zai maido maka ya maka daɗi ba. Kuma daga lokacin wani kima da mutunci da yake gani naka sai su ragu, raguwa suke. Amma in zaka same shi cikin girmamawa ka zo kai wani abu kaza da na ga kunyin nan, ku bar yin haka nan, ku riƙa yin haka, ku gyara hakan ga, wallahi za su saurare ku. Me mu Nigerian duk yanda kuke ganin mu rikitan nan, wallahi akwai respect da girmama junan mu tsakankanin mu, wanda duk lokacin da mutum zai zo matsayin shi na babba ya tunkare ka, dole ka saurare shi. Kuma gwargwadon hali mutane muna yin iya bakin ƙoƙarin mu wurin saurare mu gyara wani abubuwan. Bai kamata ba ana samun mu da irin wanga abubuwan mu taimu yara ƙanana kannan mu na nawa muna zuwa muna magana su bisa muna suka musu maganganu, babu daɗi wallahi. Wallahi babu daɗi wannan abin, mu dakatar da shi wallahi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.